Haka in aka kwantar da mamaci aka ce ki mai alwala, haka za ki haɗa hannayen nan guda biyu ki wanke su so uku. Sannan sai me? Sai kuma ainihin wanka. Wanka ɗin nan da za a yi bayan kin yi tsarki, kin yi ma mamaci ko mamaciya alwala, sai kai. Kai ɗin nan in aka ce wanke kai ga mamaci, ba wai gashin kai ba kawai, ba wai iya kai ba, a'a, har da wuya gaba ɗaya. Sai ki wanke wa wannan mamaciya kanta so uku. Wannan gashi duk ki bi ki cuccuɗa shi, ki wanke dattin da ke jikin shi haka kina mai cuccuɗawa. Wannan wanka da zaki mata na farko, ruwa ne zaki samo mai tsarki, mai tsarkakewa, kyakkyawan ruwa lafiyayye wanda ake ibada da shi. Yanzu kine mata wanka na ɗaya kenan. In kika gama wanke kan, sai ki dawo ɓarin dama, sai ki wanke ɓarin jikinta na dama gaba ɗaya har zuwa ƙafa. Ki tabbatar kin cuccuɗa duk tsakani, duk gurbi da ko'ina. Sannan sai ki juyo ɓarin hagu, sai ki ainihin cuccuɗa duka. Wannan wanke ɓarin dama so uku, wannan ɓara wankin hagu so uku. Yanzu kin gama mata wanka na ɗaya kenan. Wannan ragowar ruwa sai ki ɗibo ki ta zuba a jikinta, kina cuccuɗawa, ki tabbatar kin wanke ta sarai. To wannan hukuncin wannan wankan hukuncin su ɗaya da wankan da kika saba na haila ko wankan janaba ko wankan biki. Kin san ba a yi da sabulu, ruwa ake samu mai tsarki mai tsarkakewa, a tabbatar kuma jiki ya fita. To hukuncin wannan wankan kenan. Bayan da kika gama mata wannan, sai wanka na biyu, sai ki sake samo wani ruwan. Shine za ki samu sabulu ko kanwa ko magarya. Duk sanda ake maganar wankan gawa kika ji an ce sabulu ko magarya ko kanwa, a wanka na biyu ne, ba wankan farko ba. Wankan farko wanka ne wanda hukuncinsu ɗaya da na janaba. In kika yi wankan janaba da sabulu babu, in kika yi wankan haila da sabulu ba shi. Ashe yanzu kin gama mata wanka na hukuncin shari'a tsaf. To yanzu wankan tsaftace daudar da ke jikinta shine sai ki samo sabulu ba soso ko kanwa ko magarya, saboda a zamanin da magarya ita ce take matsayin sabulu. Ko yanzu kika samu magarya, ganyen magarya, kika daka shi ɗanyen shi cakaf ɗin nan, kina daka shi kika zuba shi a cikin ruwa kika kaɗa shi, sai kiga ya zama kamar omo. Kumfa yana da ƙarfi, kuma za ki wanke hannunki sarai ki ji yawon ku. To kin ji ma'anar shi. Wannan sabulu sai ki bi ki mulka mata a jiki, ki wanke dauɗar jikinta tun daga kai har ko ina, sai ki bi ki wanke ta fes. To kin yi mata wanka na biyu. A cikin uku saura nawa? Saura ɗaya. Sai kuma ki samo wani ruwan daban, sai ki samu kafur. Kafur dai da kika sani ana sa wa ɓera, kafur da kika san ana sa wa ɓera, turare ne wanda yake ana amfani da shi a wurin wankan jinaza, saboda asalin shi daga wata bishiya ne. To yana da ƙarfi, yana daɗewa ƙanshin shi bai fita daga jikin mutum ba. To dama turaren da ake so, ana son a samu turaren da in ya kama jikin mutum yana daɗewa, saboda ƙwari kasi saurin kusantar jikin mamacin a kabari. Ina fatan kun gane. To don haka kafir yana da ƙanshi kuma yana da ƙarfi. To haka in kafir bai samu ba sai a samu turare, in kafir ya samu sai a daka shi sai a zuba a wannan ruwan. In ya ɗan jiƙo haka aka tabbata ya kama ruwan, sai a rinka ɗibo ruwan turaren nan na kafur ana ɗauraye, ana cuccuɗa, ana wanwanke jikin mamacin nan, sai zama jikin shi sai a wanke shi tsaf da ƙanshi kenan. In bai samu ba a samu wani turare mai kyau mai ƙanshi sai a zuba. Malaman farko daga cikin salaf har tattalin turare suke suna ajiyewa. Mutum ya ce wannan turaren ina mutu da shi za a yi min wanka, saboda ya san turare ne mai kyau, mai ƙanshi, mai annuri, mai alheri. Ina fata an gane. Bayan an gama wannan, to kin gama wa mamaci wanka kenan tsaf. Ba a yanke wa mamaci kumba, ba a yi wa mamaci aski, ba a yanke gashin mara, ba a yanke gashin hammata. Ki kiyaye wannan. Ba a cusa wa mamaci auduga a hanci ko a baki ko a dubura, duk wannan haramun ne, ko a farji. Yanzu tun da an gama shi kenan. To da annabi ya ce in kun ga wanka uku bai yi ba ku yi biyar. To yaya ake biyar kenan?
Da ya ce in kun ga biyar ba te ba ku yi bakwai, to ya ake bakwai kenan? To waɗannan ƙari da ake yi, ina son ku natsu da kyau ku fahimta. Ane ƙari ne akan waɗannan biyu da aka yi bayan na farko. Ga misali, yanzu ba kin gama mata uku ba, sai kika ga bata fita ba. To yanzu sai ki ƙara maimaita biyun ƙarshe banda ɗaya na farko. Yanzu za ki maimaita mata wankan sabulu kenan da kuma wankan turare. Ina fata an gane. Wankan sabulu da wankan turare shi za ki maimaita mata. Wannan wanka na sabulu da za ki maimaita, bayan kin gama guda uku sai ki ga kai har yanzu jikin nan akwai dauɗa. Sai ki sake ɗauko sabulu ki sake gogawa a jikinta, ki wanke ta fes, kin yi mata wanka na huɗu kenan. Sai ki sake ɗiban turare ki zuba a ruwa ki sake ɗaure ta fes, kin yi mata na biyar kenan. Sai kika ga kai wance fa bata fita ba har yanzu. Sai ki sake ɗaukan sabulu ki wanke ta fes, ki ɗauraye ta, kin yi mata wanka na ainihin wato shida kenan. Ina fata an gane. In kika wanke ta da sabulu fes, to kin yi mata wanka na shida. Cikon na bakwai sai ki sake zuba turare a ruwa sai ki sake wanke ta, kin yi mata na bakwai. Muƙaddara dai bata fita ba, tunda annabi ya ce au aksara min zalika in ra'aitunna, ko kuma ku aza akan haka in kun ga dacewa shi. Sai ki sake mata wanka na takwas, shine wanne? Ki wanke ta dai da sabulu. In kika wanke ta kika ɗauraye ta, kin gama na takwas, sai ki sake ɗiban turare ki zuba a ruwa ki sake wanke ta, ya zama na tara kenan. Don haka ƙari da ake asali guda uku ne asali. Idan ya zan kin wanke ta so uku bata fita ba, sai ki ƙara wankin sabulu da na turare, sai ya zama biyu, sai ya zama biyar kenan. Ina fata an gane. To ku riƙe wannan da kyau, don nan gaba ku ne dattawan da za a rinka kira. To so muke a samu dattawan sunna, ba irin tsofaffin da ake samu a da. Tsohuwa tana yawan karantar da karatu, ita kanta bata iya Fatiha ba, bata iya tahiya, bata iya salati ba. Duk karatun nata gaba ɗaya tatsuniya ce, mai kwanciyar tsakar ɗaki, wane ne ɗaya, ne ne biyu, wane ne wane ne kaza, duk shirme kawai da bankaura. A'a, kusan da annabi ya zaunar da Aisha ya aure ta ya tarbiyyarta, da ta tsufa ita ce gwaggwa da su Urwatu suke zuwa tana biya musu karatu. Sai Urwatu ya ce gwaggon ma Aisha ta buɗe mana islamiyya, tana koyar da mu karatu, tana koya mana tahiya, tana koya mana abin da muke so kenan. Kina ganin yanzu ke shekara ki 20 ko 30 ko 40, nan da shekaru 40 masu zuwa in aka ɗora akan shekarun ki 20, ba ke ce gwaggo ba, ba ke ce inna ba, ba ke ce kaka ba, ba ke ce yafin da ba, ba ke ce ya dukko yafin da wayewa ce, duk ba ke ce ya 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 kaza ba. To ashe yadda za a yi, ya za a yi a samu ya dukko ya dukkon gaske, ya dukkon da ta amsa sunanta, ya za a samu kaka kaka wadda take malama ce za ta tara jikokinta tana koya musu addini, ya za a samu dattijuwar da nan gaba za a ce ai wance ita ce magajiyar Ummu Atiyya. Ummu Atiyya cikin matan sahabbai ba wadda ta kai ta iya wankan gawa, har annabi sai da ya sa mata hannu a cikin harkarta saboda ta kware. Za ku ji za mu zo za mu ba da labarin hadisinta ba da daɗe wannan ba a yanzu. Duk wani wanda ya iya wankan gawa a cikin tabi'ai irin su Muhammadu ibn Sirina da suwana da suwance da suwance, sai ku ga cewa ai ya iya wankan gawa ne daga wannan malama Ummu Atiyya. To abin da muke so kenan, sai kun tsaya kun nakalta a yanzu, kuma sai ya zan kun cire tsoron gawa. Ba abin da gawa za ta iya miki. In aka ce an yi mutuwa, ki tsaya ki natsu, kin iya kaza, kin iya kaza, kin iya kaza. To kun ji yadda ake yi. Kamar yadda na faɗi ina sake maimaitawa, ba a yanke wa gawa ƙumba, ba a cire mata gashin hammata ko gashin mara, ko a aske kai ko a aske gemu.